Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na shida. Gaji tun tana ihu har ta gaji ta daina, banda ajiyar zuciya babu abin da take. Kamar wasa har dare yayi, ya tabbata dai sai ta kwana a ɗakin. Duk da cewa ita bata san dare ko rana ba, sai dai wani lokacin kawai ta ji barci ya ɗauke ta. In ko ta farka ma duk ɗaya ne, tunda duk abu ɗaya idonta ke gani, wato duhu. Barcin ma tana farawa wasu irin samudawan sauro za su ishe ta da kuka a kunne, a jiki kuma suna cizonta. Ya zama na ba ta da aikin yi da ya zarce kuka. Uwar sauro ce ta kirawo Shamaki da ya taimaka yana ba ta abinci ko da kaɗan ne, ba tare da sanin Yarima ba, tunda ita ma ya ce babu ruwanta, kada ta bari hannunta ya shiga ciki. Hakan kuwa ya kasance a ɓoye kullum yake ba ta abinci da ruwa. Gaji na cin abinci tana kuka, laluba take domin ko bakinta ma takan iya rasawa. Abincin ma kan ya shiga bakinta ta zubar a lalube-lalube. Kusan rabin abincin a ƙasa yake kafin rabi ya shiga cikinta. Ranar da ta kwana uku a ɗakin Adnan ya dawo, yana zuwa masarautar ɓangaren uwar soro ya fara nufa, domin ya yi wa Gaji tsaraba sosai, kasancewar ya san zai sha daru, za ta ce ya ƙi zuwa ya ganta. In ko ya ce ya yi tafiya ne ma, za ta ce me yasa bai tafi da ita ba. Da fara'arsa ya shiga yana faɗin, wai ina Gaji Beauty ne, tana ina? Bata ji yayanta ya zo ba ne? Ko dai fushi take yi ne? In fara tsallen kwaɗo daga nan ko? To na fara. Ya ƙarasa maganar yana shiga cikin falon uwar soro. Tsayawa ya yi turus, ganin uwar soro ce ita kaɗai babu Gaji bare alamarta. Ya ce, kar dai fushin ya sa ta ɓuya ba ta son ganina. Cikin yanayi na rashin jin daɗi uwar soro ta ce, ina fa, Gaji na ɗakin duhu. Zaro ido Adnan ya yi cikin fargaba ya ce, Subhanallah, me ya faru? Wa ya kai ta? Nan da nan uwar soro ta kwashe dukkanin abin da ya faru ta sanar da Adnan. Ko magana bai ƙara ba, cikin fushi ya nufi gun Adil. Yana shiga ya ga Adil hankalinsa kwance yana zaune a dining yana cin abinci. Ko sallama gagararsa ta yi, yana shiga kawai ya harzuƙe ya ce, a kan me za ka rufe Gaji a wancan ɗakin duhu? Ni kam wai ina imaninka ne Prince, me yasa za ka kulle ta? Kullewan ma ba na lokaci kaɗan ba, yau har kwana uku. Wannan yarinyar amana ce fa a gunka. Wallahi in har ka cutar da ita wani abu ya same ta, Ubangiji ba zai taɓa barinka ba. Me yasa za ka aikata haka? A gajarce Adil ya ce, saboda na isa na yi mata hukunci a matsayina na mijinta. Kallonsa Adnan ya tsaya yi da mamaki, wai har Adil ne ke danganta kansa da Gaji matsayin miji, abin da bai taɓa furtawa ba ko da wasa. Ya ce, to na ji, ni kuma a matsayina na wanda nake yaya a wajenta, ka fito min da ƙanwata. Adil ya tashi ya zauna a two-seater kafin ya ce, baka isa ba, in kuma ka ce za ka shiga sabgar da ba taka ba, zan nuna maka asalin wane ne Prince Adil Muhammad Rohan. Ran Adnan ya yi matuƙar ƙara ɓaci, zuciyarsa na bugawa cikin zafin rai ya ce, au haka za a yi? Ya ƙarasa maganar yana bugawa Adil hannu a ƙirji. Adil ma a fusace ya buga masa ƙirji yana faɗin, ƙwarai. Ƙoƙarin fara kokawa suka yi, kowannensu na huci, zuciyar maza na bugu, rai ya ɓaci. Uwar soro ce ta katse su da faɗin, Subhanallah, me zan gani? Me yake shirin faruwa a nan kuma? Da girman ku? Adnan na huci ya ce, na rantse da girman Allah, in dai yau bai fito da yarinyar nan ba, babu shakka sai na je fada na sanar da mai martaba da kowa ma, in tabbatar da cewa ga ta nan matarsa ce. Cikin fushi Adil ya wurga masa kiɗin ɗakin yana huci ya shige cikin bedroom. Adnan ya fice, uwar soro ma ta bi bayansa. Suna zuwa cikin sauri jikinsa na rawa ya buɗe Gaji. Hasken da ta gani ya kashe mata ido, rufe idon ta a tsorace. Haske har ya fara zama mata sabon abu. Uwar soro ce ta shiga ta riƙo hannunta da sauri ta fito da ita. Gaba ɗaya yanayinta ya canza mata da maraba da mahaukaciya. Har ta fi fasali lokacin da ta fara zuwa fada akan yanzu. Jikinta duk wasu irin ciwuka da ƙuraje. Idonta a rufe, banda hawaye babu abin da take. Adnan ya tsaya yana kallonta, bai san lokacin da hawaye suka fara zuba daga idanuwansa ba. Jikinsa kuwa ya kasa daina rawa. Cikin murya kuka ta ce, ina za ku kai ni?
Don Allah kar a maida ni wancan ɗakin, zan mutu. Uwar soro ta ce, "Ba za a maida ke ba gimbiyata, ni ce nan kin ji, daga yau ma ba za ki ƙara shiga cikin ɗakin ba insha Allah. Ki buɗe idonki a hankali kin ji, mu tafi." Tana buɗe ido tana ganin haske sai ta ƙara rufewa, a ƙarshe sai a haka suka tafi kawai. Adnan kuma tsabar tausayinta ya kasa furta komai ma, sai bin su da kallo kawai. Suna shigewa cikin ɗakin shi ma ya fice a masarautar rai a ɓace, ba tare da ya koma ɓangaren Prince ba. Da ƙyar ta iya buɗe ido, uwar soro ta mata wanka, ana wankan ma tana kuka domin ko ina aka taɓa ciwo yake mata. Da ƙyar aka wanke mata jikinta sama-sama ta sha magani. Duk san abincin Gaji kasa ci ta yi, da ƙyar ta sha tea ɗan kaɗan ta kwanta barci. Tana barcin ma banda razana da ihu da surutai babu abin da take, tana firgita. Sai da uwar soro ta mata addu'o'i ta tofa mata, sannan ta samu barcin nata ya ɗan yi nisa. Gaba ɗaya duk ta kumbura har yanayin kamanninta ya canza. Tun daga ranar Adnan ko ya shigo fada baya neman Adil, sai dai ya duba Gaji su yi hira ya tafi. Ko da sun haɗu da Yarima sai dai kowa ya yi harkar gabansa, babu mai kula wani. Ita kuwa Gaji na zaune sai dai kawai a ji ta yi ƙwafa. In dai Adnan ko uwar soro suka tambaye ta menene, sai dai kawai ta washe baki ta ce babu komai. Ɗaukan Gaji Adnan ne za su fita kenan, sai ga Adil ma ya fito, suka ci karo da juna. Kallon juna suka yi na tsayin daƙiƙu, kowa da tunanin da yake cikin zuciyarsa. A hankali cike da nutsuwa, Prince yake kallon hannunsu da yake sarƙafa da na juna. Kawai ya bar wa idanuwansa without knowing yadda ya fahimci abu. Ya nemi waje can saman dadduma mai taushi da wani kumbu a gefe ya zauna yana gyara zaman farar alkyabbar da ke jikinsa. Yau ya tuna da cewa shi ɗin jinin sarauta ne. "Hold on," ya furta shortly yana ɗauke kai tare da mai da ganinsa kan wayar da yake dannawa. Adnan yana tsaye sai kuma ya juya yana cewa, "Is there any problem?" Prince ya matsa fuska ya ce, "No." Ya sauke numfashi sai kuma ya ɗago kai baki ɗaya yana zuba wa Adnan idanu, sai kuma ya mayar da kallon kan Fulani girl ya ce, "Ba ka jin kunyar fita da wannan dattin girl ɗin? Ba ka jin kunyar jama'ar masarauta? Masarauta, The Royal Kingdom, ko kuyangai, ko barori, hadimai, jakadan fada ko hakimai, dagatai ko masu unguwarmu, ko mutanen da kake mulka? Wanne kake so na ji kunya don na fita da Zainab?" Ya yi murmushi yana neman wajen zama, looking at Yarima's direction ya ce, "Tell me something, Prince Adil. Do you love her?" Cikin sanyin murya Adil ya ce, "Goodness, love? Har gaban abada babu wannan." Ya faɗa so calm. Adnan ya ce, "Okay, I'm so happy for that. Idan haka ne mu yi deal mana." "For?" Prince ya faɗa. Adnan ya ce, "Ba ka son Zainab Gaji, kuma auren wata 7 ne, da lokaci yayi za ka ba ta divorce paper. Idan ka sake ta ni zan aure ta. Amincewarka nake nema, wanda kuma shine zai tabbatar min da cewa ba ka son ta. Idan na aure ta, za ma mu iya bar maka country ɗin baki ɗaya, ba ma masarautar ba." Tunda ya fara magana kan Prince yana ƙasa bai ɗago ba, balle a fahimci yanayinsa. Ya riƙe kansa da kyau. A hankali ya ɗago kai ya ce, "Deal, na amince, ka aure ta, I don't have any problem with that." Gaji ta miƙe ta shige ciki tana tsalle tana rawa ta ce, "A radin Allah na ji daɗi, mugu zai sake ni kai ka aure ni, sai Gaji ‘yar gata jiki mai laushi. Gashi dama kana min doki. Sai dai kada ka dinga zama tsirara ana ganin wannan jelan na lilo irin ta wannan mugun wata zarmaƙeƙiya." Adnan ya runtse idanunsa ya sunkuyar da kansa ƙasa, kana ya zaro fefa da pen ya bawa Prince ya ce ya signing, I'm coming. Adnan na fita bai ɗau wani tsawon lokaci ba ya dawo tare da uwar soro, ya larabta mata komai don ta zama shaida. Ta juya ta kalli Prince sosai ta ce, "Kuma da gaske kake baka son ta? Sakinta za ka yi?" Ya jinjina kai alamar e. Ta ce, "Ka bani mamaki. Ban yi zaton haka ba." Silently ya ce, "To me kika zata? Za ka zauna da ita zama na har abada. Za ta zama fulanin masarautar nan wata rana, domin na gano hasken hakan a tare da ita." Ya shiru kawai kansa a ƙasa ta ce, "Ba damuwa, hakan ba laifi ba ne. Za ka dawo wata rana ina zaune a nan, za ka sha mamaki a lokacin. Adnan, zan tsaya maka ka auri Gaji. Da zarar wata 7 ya yi." Ta juya kan Prince ta ce, "And you, kada ka sake ko da wasa ka ce za ka ɗora mata idda.
Balle ka lalata mata rayuwa a iska. Adnan, sannunka, Ubangiji ya biya ka. Tabbas ka yi sadaukarwar da za ka samu farin ciki. Prince ya yi signing ya fice. Har ya je bakin ƙofa ya ce, "As from today babu ruwan shi da ita. Ya jira sanda za mu rabu." Yana faɗin haka ya fice, bai ba su wani opportunity na yin magana ba. Adnan ya kalli Gaji da ke kallonsa, har zai yi magana sai kuma ya fasa faɗa. Ya tashi shi ma ya shige. A week after the Adnan and Prince deal. Gaji na zaune ta ɗan fara sauyawa, ta koma shiru-shiru saboda rashin ganin bestie ɗinta Adnan. Duk da cewa ba komai ta fahimta ba, amma ta san faɗa suka yi sosai da mugun mutumin nan. Hakan ya sa tsanar shi ta ƙara ninkuwa a ranta fiye da kima. Kamar daga sama ta ji an ɗaga labule an shigo, kallon kallo suka yi da ita da Jakadiya. Jakadiya ta kalli Gaji tana son fahimtar wace. Gani te kamar tana mata gwalo, ta murza ido ta rufe, tana buɗewa ta ga babu komai a wajen sai empty space. Ana haka uwar soro ta fito ta ce, "A'a, Jakadiya ce?" Jakadiya ta ce, "Wallahi, na ce bari na leƙo mu gaisa. Uwar ɗakin Yarima." Murmushi kawai uwar soro ta yi, sai kuma Jakadiya ta ce, "Ranki ya daɗe uwar soro, me ke faruwa ne?" Ta ce, "Da me? Baƙuwa na gani a nan kamar Bafulatana." Da shock ta ce, "Baƙuwa kuma a nan? Kai, sai dai idan aljanu ne suka buɗe miki ido, musamman ma kin ce kamar Bafulatana. Kin san haka aljanu suke da buɗe ido, balle masarautar nan mai siddabaru da tsubbu iri-iri. Kowa ya zama ruɓaɓɓe." Cikin Jakadiya ne ya murɗa, musamman da ta tuna gwalan da Gaji ta yi mata. Ai da sauri ta fice saboda gudawar da ta zo mata. Kenan aljana na gani, na shiga uku. Tana fita Gaji ta fito, idon ta jajir, jikinta sai rawa yake, kanta a ƙasa. Tun da suka yi ido biyu da Jakadiya yanayin ta ya sauya gaba ɗaya. Ganin ta fito jikinta a sanyaye, uwar soro ta ce, "Me ya faru, Gaji?" Shiru ta yi sai da ta kwanta a jikinta kafin ta ce, "Kai na ciwo, kai na ciwo yake min, ba na son ganin waccan muguwar, ba na son ta." Wasu irin sambatu ta fara, uwar soro ta riƙe ta sai da ta tofa mata addu'o'i kafin ta dawo daidai. Ita ma Jakadiya tafiya ta yi jikinta a sanyaye, gaba ɗaya ta gama tsorata. A ranta tana tuna cewa an ce fa duk ranar da mutum ya ido biyu da aljanu to mutuwa zai yi. Idon ta yi luɓu-luɓu ta fito a sak asalin gasur kumar munafuka. Tuntuɓe ta bata sani ba za ta faɗi, ta saki wata iriyar ƙara tana faɗin, "Na shiga uku, kwana na bai ƙare ba da saura, don girman Allah ku rufa min asiri." Ta faɗa tana rufe ido. Ranar kasa samun sukuni ta yi, bare a samu damar nemo rahoto. Ɗakin ta ma ta kagara shiga, gani take tana shiga za ta mutu. Abu kaɗan kuwa za ta razana tana faɗin, "Na shiga uku, ba mutuwa na zo yi ba." In aka ce me ya faru sai ta fara inda inda. Misalin ƙarfe 8 na dare Gaji ta saci hanya ta nufi ɗin Prince a tunaninta ko za ta ga Adnan a ciki. A hankali ta shiga har ta shige falo, babu motsin kowa tun bedroom. Zaune ta gan shi saman kafet ya tankwashe kafarsa, ga plate ɗin abinci a gabansa. Daga shi sai gajeren wando da armless. Tunda ta shigo idanunta ya sauka akan abincin. Jikinta ya ɗauki rawa, idanunta suka yi wani masifaffen ja. Yana ƙoƙarin kai spoon bakinsa ta kwarara wani uban ihu, ta yi kansa suka faɗa saman kafet. Wani ƙanƙame shi ta yi tana ihu da gurnani tana dukan ƙirjinsa. Yanayin ihun da take bai kama da na mutum ba. Ganin hakan ya sa Prince buɗe hannayensa ya shigar da ita faffaɗan ƙirjinsa ya rungume ta tsam. Yana shafa kanta a hankali ya ce, "Hey Zizi, what happened?" Ihu take tana sandarewa, ya miƙe da ita tsam a jikinsa. Dama tun safe yake jin wata masifaffiyar sha'awa kamar zai mutu. Yanzu da ya ji ta a jikinsa sai ta ƙara hura masa wutar abin da yake ji. A ransa yana jin wannan dama ce ya samu da zai raba ta da budurcinta tun da ba ta cikin hayyacinta. Ya bi sadakinsa ya cinye ta tas, ya amshe budurcinta, ya rubuta takardar saki ya ba ta, ya bar ƙasar baki ɗaya. Idan ya so Adnan ya auri empty ragowar shi. Da wannan tunanin ya cilla ta saman gado yana kashe switch ɗin bedroom ɗin, ya zame kayansa, yana jin kamar mararsa za ta yi tsalle ta tsinke daga jikinsa saboda yadda take fisga. Cikin gushewar hankali ya faɗa saman gadon tare da fisgota. Ya cire mata kaya. Ƙoƙarin shigarta ya fara yi ba ji ba gani cikin wani yanayi, tamkar mayunwacin zaki da ya samu abinci.
Ganinsa a tuɓe sak ba kaya a jikinsa, ga ta kuma a jikinsa ya sa ta ruɗe, musamman da ta kalli gabansa. Cikin kuka take faɗin, "Na shiga uku, don Allah ka bar ni, kar ka dake ni, kar ka mun komai, wayyo Allah na." Prince Adil bai san tana yi ba, wani irin gurnani ya fara yi yana bin jikinta cikin wani irin sumbatu da shi kansa bai san me yake faɗa ba. Ƙara fusgota ya yi dab da shi yana ƙoƙarin shigarta. Wata irin ƙara Gaji ta saki tana salati, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku na, na lalace. Zai kashe ni, zai kashe ni, shikenan zan mutu, wayyo Allah na. Don Allah ka bar ni, aradun Allah ba zan ƙara zuwa ɗakinka ba, kuma ba zan dinga yi maka rashin kunya ba, na tuba ka yafe min." Ina, Prince Adil bai ma san tana yi ba, ya gama ficewa a hayyacinsa kamar zautacce. Ƙara ƙoƙarin kutsa mata kawai yake yi da dukkan ƙarfinsa. Jijjiga shi Gaji ta fara yi tana neman hanyar gujewa. Shi kwa ƙara damƙo ta yana ƙara kutsawa, kamar wacce za a zarewa rai ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Shi kenan baffana, baffana ka zo ka ƙwace ni, baffana ka zo don Allah, ya sa min wani abu a jikina, ya sa min cikin jikina." Zufa ce kawai take keto masa yana wani irin numfashi tare da ƙara kutsawa. "Shi kenan ya shige min, na mutu, na mutu, baffana ka zo." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.